Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, ina mana fatan alheri gaba ɗaya da fatan muna nan lafiya. A fara karatun da za mu gabatar da na Muqarraru Tauhid na babban malami Sheikh Abdul Wahab. Insha Allah za mu fara wannan littafin nan ba tare da bata lokaci ba kuma ba tare da tsawaita wasu bayanai sosai ba insha Allah. Fatan mu dai a fahimci tauhidi yadda za a bauta ma Allah subhanahu wata'ala yadda ya kamata ko. Yawwa, malai yake cewa muqarrar, za mu fara littafi tun daga farko. Akwai na ɗaya, akwai na biyu, akwai na uku, akwai na huɗu, akwai na biyar, akwai na shida. Kuma in Allah yarda, in Allah ya tsawaita rayuwar mu, insha Allah muna son mu karanta shi gaba ɗaya. Kuma duk wanda ya fahimci wannan, in Allah yarda, abubuwa dai na tauhidi ya san abin da ya sani daidai gurgudu insha Allah. Tunda an kawo nawaqidul islam, abubuwan da suke bata musulunci, an yi magana akan munafunci, an yi magana akan girman kai, an yi magana akan kafirci ƙarami da babba da sauransu duka. Yawwa, da munafunci ma babba da ƙaramin da girman kan ma duka haka. To duka kaga in mutum yayi abun nan da su dawagai duk an yi magana a cikin wannan littafin nan kafin a kai zuwa na shida ko har da yawa. To Allah subhanahu wataala ya kiwo mu. Malam yake cewa bismillahir rahmanir rahim. Shi ma fara littafin sa da bismillahir rahmanir rahim da koyi ga littafin Allah subhanahu wataala. Malam yake cewa su'al: man rabbuka, wane ne ubangijinka? Jawab: rabbi Allahu alladhi khalaqani, ubangijina shine Allah wanda ya halicce ni, wa rabbani, kuma ya rene ni, bi ni'amihi, bi ni'matihi, da ni'imarsa, ko kuma ce da ni'imominsa, bi ni'amihi, da ni'imominsa, bi ni'imatihi kuma da ni'imarsa, ni'imominsa wanda suke, ni'am shine jam'in ne na ni'ima, ni'imominsa wanda suke masu yawa, wanda ya faɗa a cikin Qur'ani: wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. In kuka ce za ku dinga lissafa ni'imomin Allah, ba za ku iya ku abun nan ɗinsu ba, ko ba za ku iya ku lissafa su ba. To da haka ya kawo man rabbuka yana daga cikin tambayoyin da za a ma mutum, duk wani mutum wanda ya mutu, musulmi da kafiri gaba ɗaya za a mai tambayoyin nan a cikin kabari: man rabbuka, ko ma dinuka, man nabiyuka, sauransu. To mal ya kawo mana wannan, mutum ya samu ya haddace shi da kyau. Annan abu na gaba malaka ke cewa min ayi shay'in, bi ayi shay'in ta'rifu rabbaka, da wani abu ne kake sani ubangijinka? Malaka ke cewa a'rifu rabbi bi alamatin kathira, ina sanin ubangijina da alamomi masu yawa, min hal-layl wan nahar, daga cikin alamomin da ke nuna akwai Allah akwai al-lailu wan nahar. Shi yasa ce qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawmil qiyamati man ilahun ghayru Allah ya'tikum bilaylin taskununa. Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yawmil qiyamati man ya'tikum bilaylin. Ko yawwa, ya tambaya, Allah ya kaddara ya sanya guda ɗaya kawai, wa isa ya zo da ɗayan? Wa shamsa wal qamar, da rana da wata. Yake cewa su'al: man khalaqa samawati wal ardi, wani ne wanda halicci samai da kasai? Eh, wa shamsa wal qamar, da rana da wata. Man khalaqa samawati wal ardi, wa halicci sammai da kuma kasai? Saboda su ma kasan su bakwai ne. Allahu allazi khalaqa sab'a samawati wa min al ardi mithlahunna suma. Wa shamsa wal qamar, da rana da wata, wane ne? Shine malai yake cewa jawab: Allah huwa alladhi khalaqa al-arda, Allah shine wanda halicci kasa, allati namshi alaiha, wacce muke tafiya a kanta. Wa khalaqa as-samaa, ya halicci sama, allati fiha shamsu, wanda wacce rana take a cikin ta. Wa khalaqa al-qamara, Allah shine ya halicci wata, wan nujuma, da taurari, allati fi samai, wanda suke a sama. Wa khalaqa an-nas, Allah shi ya halicci mutane, wal jibala, da duwatsu, wal ashiyar, da bishiyoyi, wa kullu shay'in, da dukkan wani abu ma, komai Allah subhanahu wata'ala shi ya halicce shi ko. Yawwa, wa huwa alladhi yunazzilu al-matara, Allah shine wanda yake saukar da ruwan sama a san da ya ga dama, a adadin yanda ya ga dama ko. Sadawa yarzuqu ibadahu, shine Allah shine yake azurta bayinsa, wa yu'afihim, shi yake ba su lafiya. Dan haka saboda wa'annan abubuwan da malam cewa yastahiqu, ya cancanta ayyu ubada wahdahu, a bauta ma Allah subhanahu wataala shi kaɗai. To sai na biyu, ma dinuka, mai addinin ka? Jawab: dini al-islam, ko addini na shine musulunci. Yana daga cikin tambayoyin kabari. Ina malaka cewa ma huwa al-islam, menene musulunci? Malaka cewa huwa tauhidullah, shine ta Allah, wa ta'atullah, da yi ma Allah subhanahu wata'ala biyayya, wa tarku makhalafati amrillahi, da bari saba ma umarnin Allah subhanahu wata'ala, shine abin da ake nufi da musulunci. Wa asasul islam, ginshikan musulunci fa, abubuwan da suka riƙe musulunci, shahadatu Allah ilaha illallah, shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Akwai ababen bautawa da yawa, amma ko an bauta masa bautan ba ta yi ba. Sannan wa anna muhammadar rasulullah, mutum ya shaida annabi Muhammadu bawansa ne. Annabi ke cewa salatu rukunu, sallah rukuni ce, min arkanil islam, daga cikin rukunin musulunci. Ke cewa ma huwa man huwa rasul, malaka cewa su'al, tambaya, man huwa rasul, wane ne manzo? Wane ne manzon namu? Waye annabi? Annabinmu shine ke so jawab, kamar yadda yana daga cikin tambayoyin kabari.
Yake cewa ar-rasulu, shi manzo, huwa annabi, shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bin Abdullahi dan Abdullahi. Arsalahu Allah, Allah subhanahu wata'ala ya aiko su linnas, zuwa ga mutane gaba ɗaya. Kuma arsalnaka illa kafatan linnas, har ma da aljani ko. Yu'allimuhum al-islam, yana koya masu addinin musulunci. Sannan wa yad'uhum, yana kiransu ila ibadatillahi, zuwa ga bauta ma Allah subhanahu wata'ala wahdahu, shi kadai. Wala yasiru al-insanu musliman, babu yanda za a yi mutum ya zamanto musulmi hatta yusaddiqa bir rasul Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, har sai ya gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya gaskata manzon Allah duk abun da ya faɗa, abun da ya gane hikiman da abun da bai gane ba duka. Da haka ne mutum zai zamanto musulmi ko. Wa yuhibbahu, sannan kuma wa yuhibbu, sannan kuma ya so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dole sai mutum ya so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mun ga mun karrar na ɗaya, amma ba mu tsawaita bayani ba, ba mu kawo shurut kalmatu shahada ba da sauransu duka. In mun je gaba can ma iya kawo. Allah subhanahu wataala ya yi mana gamun katar, Allah ya taimake mu, Allah ya nuna mana ran da za mu sauke wannan littafin nan gaba ɗaya. A kuskure kurakuran da muka yi wajen fassara kuma Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.